Kawai na fahimci haramun ne. A Kur'ani ma na karanta an ce wala taqrabu zina, ka daina waƙa.
Malam Aminu, me ya kawo maganar zina a cikin waƙa kuma?
Okay.
God have mercy upon us.
Kai, wato wasu fa da yawa suna tunanin cewa Maulana Aminu J Town wai jahili ne. Yana ya kasa bambance aya da hadisi. Yana kawo wata ayar da take magana kan wani abu. Wasu duk sun raja sa ta dariya a comment section, a Aminu J Town jahili ne, waye waye. Kun san menene? Wallahi tallahi Maulana Aminu J Town wallahi kawai tantagaren iskanci ne, yana sane. Wallahi ba jahili ba ne, ya san komai. Kawai sanin kan media ne. Ya san cewa mutanen mu na arewa ba abin da suke ba muhimmanci irin su ga wani sananne ya samu miskila ko ya kwafsa akan wani abu, musamman abin da ya shafi addini, ilimin addini ko wani abu. Kun fi ba da muhimmanci akan ku ga mutum ya kuskure akan daidai. Duk sannan Aminu Town ya zai faɗa abu maganar gaskiya, ba a damuwa da abin sai sannan aka yi kuskure ko wani abu. To yana sane wannan kuskuren, wallahi ba jahilci ba ne. Ko yaro wanda yake a nursery a islamiyya, na rantse da Allah ya san kalmar wala taqrabu zina ma take nufi. Kuna rena kanku da kanku hankali ne ko tare shi ne jahilin. Wallahi ku ne jahilan da kuke dariya akan cewa shi jahili ne. Ku kuna ganin zai kusan aiki ne. Saboda haka za ku fita, ku fita, ba ku san kan media ba ne. Amma wallahi yana sane wannan abin ba wai kuskure ba ne ba, ya san komai. Saboda haka za ku kama kanku, kama kanku, kusan inda yake muku ciwo, ku daina ba abin da bai da muhimmanci muhimmanci. Shine abin da sai wannan abin kawai.
To a ce rankatakaf cikin TikTokers a ce an kasa samun wanda zai gyara mai wai ayar da zai ba da. Har yanzu ban ji wani ya fito ya gyara ku.
Kawai na fahimci haramun ne. A Kur'ani ma na karanta an ce wala taqrabu zina, ka daina waƙa.
Malam Aminu, me ya kawo maganar zina a cikin waƙa kuma?
Okay. Ah. Kana ji? Ayar me take nufi?
Me dangantakan wala taqrabu zina da kuma maganar waƙa?
Okay, ah. Yanzu na gane ayar.
Hey guys, ni ne naku 001 Kaduna Spento Alaji.
Akwai wata aya da na riƙe na
Na je ina ta scrolling a TikTok kawai sai na kicibis da maganar da J-Town, Aminu J-Town yake yi a TikTok.
Ni dai layi.
To a ce rankatakaf cikin TikTokers a ce an kasa samun wanda zai gyara mai wai ayar da zai ba da. Har yanzu ban ji wani ya fito ya gyara ku. Sai dai abin iskanci da wasu abubuwan da ba su kamata ba su za ku zo kuna mutum gyara akai, amma ba zai yi kuskure akan addini ku gyara mai ba. Kasan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mafi alkhairin ku shine wanda zai san alqur'ani kuma ya sanar da shi. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman. Kun gane? Ba sai na tsaya ina ta fassara muku wannan hadisan ba, amma mahallin shahid shi shine Hamidu Jatan yayi kuskure akan ayar da bai sani ba, akan ayar da zai gyara ta wannan mawaka. Aya da take cewa a cikin suratul Shu'ara, ƙarshe ƙarshe, aya ta 224: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، شعراء يتبعهم الغاوون، ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون، إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. Alhamdulillah, wannan ita ce cikakken aya da take magana akan mawaka. Waƙa halal ce, amma waƙa da kiɗa haram ce. Wassalamu alaikum.